Jalaban wa dafa'an sirri ne da malamai suka ce wannan sirrin jalaban ne wa dafa'an. Sirri ne wanda a daidai irin wannan lokacin al'ummar manzan Allah take buƙatar irinsa. Domin idan kai wannan sirrin, to malam gabaki ɗaya buƙatocinka za su biya dalilin Annabi Muhammadu. Idan mutum jifanka yake akan harkokinka sai sun lalace, ya nemi maka sihiri, kai ko da aljani ake maka sihiri, in kai wannan sirrin alfarman manzan Allah, wannan sihirin sai ya lalace. Malam, idan sihiri aka yi maka, kuɗi suka daina zama a hannunka, aka yi maka irin sihirin da ake cewa rariyar hannu, malam, ko a jefe ka ko a rufe maka wani abu akan harkokinka su lalace, ko kuma duniya, ma'ana a yi maka irin asirin nan da ake cewa kullun goro, wanda za a ɗaura ko ina, malam, gabas, yamma, kudu da arewa, komai shiru ne, ba wani labari. To in dai ka san kana cikin irin wannan matsalar, ko ku kayi aiki, kayi aiki amma ka ga shiru, malam, ka yi wannan aikin dalilin manzan Allah, aikin ka da kai zai fashe, Allah zai cika muradi, bukatu za su biya dalilin Annabi Muhammadu. Kafin mai bayani yan uwa, kamar yadda aka saba, duk inda ka samu sirrin ka taimaka kai sharing yan uwa su amfana. Izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Da mu da waɗanda suka yi sharing aka tsaya aka saurara, Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Barkamu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wacce take sanar da mu fa'ida na ayan alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar aikin take. Cikin dare ka tashi ka yi alwala, ko ki tashi ki yi alwala, sai a samu ruwa mai kyau, sai a karanta suratul yasin duk mubinun, a karanta allam tara kaifa kafa bakwai. Idan aka yi wannan, sai a shanye wannan ruwan a shafe ciki, sai a tashi a yi sallah raka'a biyu, fatiha, allam tara kaifa kafa bakwai, fatiha, allam tara kaifa kafa bakwai. Idan aka idar sai a yi salata annaba, istighfar, a la ilaha illallah. Sannan ɗan uwa sai ka karanta suratul yasin kafa biyu. Duk mubinun a karatu na farko, duk mubinun sai ka karanta ayatul kursiyu kafa bakwai. Duk mubinun ka karanta ayatul kursiyu kafa bakwai har ka karasa wannan yasin din. Idan ka ɗauko ta biyu, duk mubinun sai ka karanta li'ilafi quraish kafa bakwai, tun daga farkon sura har zuwa ƙarshe ta li'ilafin kenan, kafa bakwai har ka karasa suratul yasin. Idan kai wannan, ɗan uwa, alfarman manzan Allah, ka buɗe hannunka ka ce, ya Allah, abu kaza da yake damuna, na yi addu'a ko kaza ya yi wahalar samu a gurina, Allah kai mun kaza, kai mun kaza. To alfarman manzan Allah, malam, ba za ka tashi daga nan gurin ba sai buƙatar ka ta biya dalilin Annabi Muhammadu. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi yan uwa, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala, za a same mu da wasu sirrika mujarrabai daga ayoyi na Alkurani. Haza wassalamu, na barku lafiya.